Maganar shugaban ƙasar Nijar, General Abdurrahman Tchiani, wadda ya tsawon watanni 4 da suka gabata, a halin yanzu an hango wasu matasa wanda aka shigo da su ƙasar Benin domin a watsa su cikin ƙasashen mana AES domin su ci gaba da haɓaka harkar ta'addanci a cikin ƙasashen. Wataƙila wasu ba za su yarda ba, amma ku tsaya ku kalli wani guntun faifan bidiyo, na san za ku gaskata ni idan har kuka ga wannan bidiyon. To a cikin bidiyon ne mai ɗauke da minti guda, wanda bidiyo ne wanda aka ɗauke shi a ranar jiya Talata. Bidiyo ne wannan wanda aka sauke wasu 'yan ta'adda wasu daga suka shigo daga ƙasar Cote d'Ivoire suka shigo ƙasar Benin. To duk da dai ba a gansu ɗauke da makamai ba, ba za a kira su da 'yan ta'adda ba, amma ta hanyar da aka shigo da su ba shakka idan har an ce 'yan ta'adda ba laifi ba ne ba. Mota ce wadda aka yi mata zubi ko ƙira kamar an ɗauko kaya an shigo da su cikin ƙasar, sai dai cike take da matasa wanda kuna gani cikinsu akwai farare, wato fararen fata, kuma akwai baƙaƙen fata. Idan ba ku mance ba, 'yan kwanakin baya an zargi ƙasar Cote d'Ivoire da horar da 'yan ta'adda kimanin 2,000 domin watso su cikin ƙasashen AES domin ci gaba da tada tarzoma a kan abubuwan da suka shafi harkokin ta'addanci. Lokacin da ake ci gaba da yamutsa hazo akan wannan batu, kuma jiya kwatsam sai aka ci karo da wannan faifan bidiyon wanda an tabbatar da cewa wannan mota ce wadda ta fito daga ƙasar Cote d'Ivoire, kuma a ƙasar Benin aka ɗauki wannan bidiyon. Ƙasar Benin ita ce ƙasa wadda take makotaka da kusan dukkanin ƙasashen AES ko kuma ƙasashen da suke adawa da mulkin Faransa. Shi ne dalilin da ya sanya aka ga idan ya kasance suna cikin ƙasar Benin, wannan abu zai fi sauƙi domin watsuwar harkokin ta'addanci. Bugu da ƙari, ƙasar Benin ita ma tana daga cikin ƙasashen da suke fuskantar harkokin rashin tsaro, musamman ma a baya-bayan nan. Za a yi amfani da wannan damar a shigo da su ta tafkin Chadi, inda daga bisani kuma za su iya watsuwa a cikin dazuzzuka su kuma ringa shigowa cikin ƙauyuka domin tada tarzoma. Ba wannan ba ne karo na farko kuma ba shine na biyu ba. A kwanakin baya an yi ma 'yan ta'adda gwanshin makamai a ƙasar Benin, inda suka kai hari a wani sansanin sojoji, inda suka yi nasarar kwasan manya-manyan daga cikin makamai na sojoji, ko kuma a ce manya-manyan kayayyaki, yanda suka kwasa da motoci da bindigogi da wasu abubuwan da sun fi ƙarfin a faɗe su a yanar gizo, sai dai wanda ya ci karo da bidiyon zai shaida abin da yake wakana. Idan za a yi lissafi ko kuma za a yi duba da abin da shugaban ƙasar Nijar Abdulrahman Tchiani ya faɗi, babu wani abun da bai tabbata ba, kama daga ƙoƙarin mamaye wasu ƙauyuka daga ƙasar Najeriya domin samun ƙarfi da gindin zama na harkokin ta'addanci a cikin ƙasashen Afirka, da kuma ware wasu manya-manyan sansanni daga ƙasashen ƙetare, musamman ma ƙasashen mu na Afirka, wanda daga nan ne ake shirya komai da komai akan abubuwan da suke wakana a cikin ƙasashen mu na AES. Duk da kuwa ya san gaskiya, amma wasu daga cikin manya-manyan shugabanni ko kuma manya-manyan ministoci, har ma da masu riƙe da babban mukami a cikin ƙasashen mu na AES ko kuma ƙasashen Afirka, suna tsoron fitowa su bayyana gaskiya ko kuma su goyi bayan maganar shugaban ƙasa General Tchiani Abdulrahman akan wannan batu da ya yi. Saboda duk wanda ya sake ya yarda da wannan magana ko kuma ya goya ma shugaban ƙasa baya, shi ma ya san abin da zai biyo baya, wato zai iya rasa mukamin shi akan mukamin da yake riƙe. Ba shakka ya kamata 'yan Afirka mu ci gaba da farkawa, babban yaƙi ne a gabanmu, domin yaƙi da ɗan uwanka shine yaƙi mafi wahala, yana kusa da kai kuma yana shirya maka abin da yake so. Idan za a diba yanda abubuwa suke wakana, ƙasashen AES suna samun sauƙi idan aka yi kwamfare da irin matsantsalin da suke fuskanta, wato matsin lamba da shugabanni maƙotanmu wanda muke gani su ne 'yan uwanmu, su ne suke shirya duk abubuwan da yake wakana. Yanzu babban misali ko kuma ayar tambaya, idan za ku diba harkokin ta'addanci a cikin ƙasar Nijar, wato mu ɗauki Nijar a matsayin misali. Nijar ƙasa ce wadda take makwataka da manya-manyan ƙasashe, amma idan kuka diba babu inda harkokin ta'addanci ya ci gaba da ta'azzara ko kuma yake ƙara zafafa, musamman sai dai iyakar Benin da kuma ƙasar Najeriya. Sabida me? Sabida wannan ƙasashen su ne suka ba ƙasashen Turai ɗarmin gindi 100% akan a ci gaba da ta'azzara harkokin ta'addanci domin cin wata manufa tasu ta daban. Mu ƙara kallon wannan bidiyon, za mu yi ƙaramin bayani a kan shi, daga bisani kuma za ku yanke hukunci da ku, wato za ku yanke hukunci a karan kanku.